الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات. هو الذي أرسل رسوله بالهدى والبينات وعذبه بمن أنكر به بالمعجزات. أنزل التوراة والإنجيل والزبور أتمها بالآيات. علام الخفيات، باعث الأموات، سامع الأصوات، والنظر إلى وجهه نهاية الغايات. والصلاة والسلام أتمان الأكملان على الأفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala cikakkiyar godiya, mai kowa mai komai, wanda da ikon sa da kaddarawarsa ya sake sada mu a wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya daidai 24 ga watan Fabrairu, shekara ta 2026, a wannan masallaci na Abubakar na Siddiq. Insha Allah, kamar yadda jiya, yau zai kasance zama na huɗu. Jiya zama na uku mun dakata a ƙarshen Suratul Takathur. Yau da izinin Allah subhanahu wataala za mu tashi sura a jeri daga sama, zaka ce sura ta 102, daga ƙasa zaka ce sura ce ta 17. Za mu tashi akan wannan sura, ba 17, afwan, sura ta 14. Za mu tashi akan ta wadda ake ce mata Suratul Qari'a. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
القارعة. ما القارعة؟
Na'am.
وما أدراك ما القارعة؟
Na'am.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya ce alqari'atu, mai kwankwasa. Malqari'atu, mecece mai kwankwasa? Wama adraka malqari'atu, wa ya sanar da kai abin da ake ce ma mai kwankwasa? Yawma yakunu nasu, wannan mai kwankwasar wata rana ce wadda mutane za su kasance kal farashil mabasus, kamar 'ya'yan fari masu watsuwa. Wata kunul jibalu, duwatsu za su kasance a wannan rana ta ƙari'a, kal ihnil manfush, kai ka ce wata abdiga ce saɓaɓɓa, ko ka ce wani gashin da aka saɓe ne ya laushi ƙalau. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, amma kaga wanda ma'auninsa suka yi nauyi, fa huwa fi 'ishatin radiya, to shi wannan mutum yana cikin wata rayuwa yardaddiya. Wa amma man khaffat mawazinuhu, amma kaga wanda ma'aunin shi suka yi sauƙi ba su yi nauyi ba, fa ummuhu hawiya, to makomarsa ko mahaifiyarsa ko inda zai koma hawiya ce. Wama adraka ma hiya, ko me ya sanar da kai abin da ake ce da ita? Yace narun hamiya, wata wuta ce mai zafi. Wannan sura Alqari'atu, malamai wasu sun faɗi cewa ta sauka ne akan mutane masu ƙaryata ranar da za a tashi kiyama. Abu na farko, sura ce Makkiya, tana daga cikin surorin da suka sauka a farkon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san daga cikin gwagwarmaya da annabawa suka yi tun daga Annabi Nuhu har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, galibanta akan abu biyu ce. Abu na farko, Allah nan, eh, mun ji shine Allah, amma a ce mu bar abin bautawan mu yanzu mu riki wani Allah ɗaya. Yanzu a ja'alal alihata ilahan wahida.
أجعل الآلهة إلها واحدا.
Inna hadha la shay'un ujab.
إن هذا لشيء عجاب.
Yanzu shikenan mu bar abun bautan mu da muka saba iya da kakanni, a ja'alal alihata ilahan wahida, mu koma muna bautawa ɗaya. Kallon mu ha.
Kuma ɗaya lakan ya zai iya da mu? Ai inna hadha la shay'un ujab. Wannan magana ce ta abin mamaki. Wannan magana ce mai cike da abin mamaki. A ce duk ga mu duniya wannan gaba ɗaya, gawa na gawa ne, kuma kowa da Allah shi da lallabawa, a ce kowa ya ajiye a ja'alal alihata ilahan wahida. Ita ce gwagwarmayar da aka yi. A kaɗaita Allah kawai wajen bauta, wajen roƙo, wajen yanka, wajen biyan buƙata. Shine gwagwarmayar da annabawa suka yi tun daga annabi Nuhu har zuwa kan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma da'awar ɗaya ce kawai, shi a kaɗaita Allah. Kuma har ya zo da da'awar akwai ta, tana nan a kahuran, tana nan a musulmin. Dan musibar da muka samu kanmu a yau, musulmi ne na sallar asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, amma yana da wani malami a gehe, boka mai duba masa. In an masa aihuwa ce a dibo min, ya samu aiki ya ce a duba masa. In abu sun rincaɓe, maimakon ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah, sai ce malam amun istikhara a gani ko an sa min hannu. Yi wasa maka hannu, hannun banza, wa zai ga hannu bi? Ai Allah ne kawai. Shi yasa wallahi bawa ka riki Allah ka huta. In ka kama Allah ka huta. Duk wanda ka gani bai da tauhidi, na rantse maka da Allah, rayuwar shi abin tausayi ce. Bakan leda zai huce sai riƙa waya, wata baka ce malam, baka ce, bakal ba irin bakal ba, kaji mugu baki ba baki ba ne. To duk wanda bai da tauhidi haka rayuwar shi take yi. Ba zan manta ba, wata rana ina Yamai, na ga abin mamaki wanda kuma a al'ummar mu yau har mun kai da wannan matakin. Muna cikin wata ma'aikata lokaci, wata abin nan ce, wata ma'aikata ce, wata entreprise haka, masu ɗauki irin aikin abin nan. Muna zaune, akwai wani daga ciki, na ga shine assistant ɗin ma na ma'aikatar. Muna zaune, to akwai ɗan ƙure-ƙure irin wani, an sha ruwa da azumi ne a lokacin. Sai wata iska ta gangaro, da ta gangaro sai aka kyanwa da ta yi iska ta yi sai ta shigo wajen mu. Kyanwar kuma baka ce, baka ce haka da ɗan farfari a jikinta. Sai ta shigo, ta shigo wuwe wajen shi kuma sai zabara, sai ta huta. Wallahi mutumin nan naka muka ce wanda kyanwa daga muka ce kawai kyanwa ce kawai, ta ga ƙurar nan ta tsorata, ta firgita ne. Saboda ta ƙurar da ta taso wani abu ta ɗauka ta rafka aka ita kuma tana gurin tana cin ko kashi ne. Wallahi mutumin naka muna ƙare sallar isha sai ji shi a biro na waya. Malam, wata musa ce kai, musa musa dai ba musa musa ba. Tun ya fara kiran malamin shi, bala'i da aka turo mishi. Ka dibar shi tauhidi da Allah. To wallahi haka mutum yake in dai saki Allah. Ko me za a mishi sai ya ce an sa mai hannu. Saboda ya rabu da Allah yau ba dole bai shiga da hayaniya. Kuma kullum ana cin kuɗin shi. Kullum gurin wannan malami a roƙon Allah, gurin wannan malami a duba mun. Kullum ana cin kuɗin shi, ya gagara gane Allah ne ke yi. To da ai musiba ce. To wannan shine musibar. To shi sa gwagwarmayar da aka yi su ma ita ce har yau. A ce komai a mai da shi zuwa ga Allah, suka ce wani abu akwai ban abu mamaki. Gwagwarmaya ta biyu shine cewa alba'su, in an mutu za a tashi. Su wannan gwagwarmaya ce babba wadda aka yi da kahuran da har ma a yanzu. Kai yanzu lalaci ya kai akwai musulmi jahilai masu wannan aƙida suna ganin kai tashi na dan duba shi. Shi kuma cewa ba za a tashi ba, mu dawo hankali, ba sai mun shiga Qur'ani ba. Dan Allah, kai ne ka zo ka kwaɓa laka, kai tulu, sai ka kashe tulun. Sai wani ce ai wannan tulun baka saka tada shi ba, baka saka sake irin shi ba. Da Allah hankali yana ɗauka yi wayi shi da. In har ni zan iya kwaɓa laka in yi tulu aka fasa, kuma a ce ba zan sake irin tulun ba. Da Allah hankalin adam, hankali wani ɗan adam. Mutum ne yayi abu kuma a ce ai in kaga mutum an yayi abu ya kasa mai da irin shi, to ko hazaraman ko dama ba shi bai ƙarya ce. Amma ba zai yi ba kai abu kuma a ce wai ka kasa tada shi. Kun gane karatun? Shi yasa wani da yawa Allah inkari, Allah ya ba mu labarin shi a Qur'ani da ya ce kaifa yuhil arda ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu
ثم بعثه.
Qala kam labist?
قال كم لبثت؟
Qala labistu yawman.
لبثت يوما أو بعد يوم.
Qala bal labista mi'ata.
قال بل لبثت 100 عام.
Fanzur.
فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Wanzur ila himarika.
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشدها ثم نكسوها لحما.
Da ya gano me ya ce?
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Wani bawa aka yi a can baya, Allah ya ba mu labarin shi a Qur'ani, yace wai kaifa hil arda ba'da mautiha. Shi abin da ya faɗa kenan ma tukun, bai yi inkarin Allah ya tsara ɗan adam ba. Inkarin da yake yanzu ƙasa Allah ya riga ya dirmiyar da ita, ta lalace. Kaifa yuhil arda ba'da mautiha, bayan an mutun nan an kare komai ya bushe, ya Allah zai sake bubbugo da wannan ƙasar bayan ta riga ta mutu? Allah ce to ka taɓa mu. Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Allah sai ce mutuwa ɗauki wannan, kuma muna so ka mutu shekara 100. An gane karatun? Sai ya mutu shekara 100. Summa ba'asahu, sai Allah ya tayar da shi bayan ya mutu shekara 100. Sai Allah ya ce a tambaye shi kam labista, wannan mutuwar da kai kwana nawa ce? Sai labistu yawman aw ba da yau, ai je ne ko in ce yau da sai ne ba. Allah ce lalla bal bala bal labista mi'ata am. Wannan baccin da kai ko wannan mutuwar da kai, mutuwa ce muka kashe ka ta shekara 100. Kuma kalli ikon mu namu, fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Dubi abincinka yana nan. Allah ya ce abinci kamar ka lalace. Wa sharabika, duba abincin da naka, lam yatasanna, ba abin da ya sake. Haka nan Allah ya ce ka dubi jakinka, sai duba jakin shi a gehe, sai ga jakin ma ya rugurguje zama kashi. A gaban shi Allah ya hada wannan kashin, summa naksu halama, Allah ya lulluɓe kashin da nama a gaban shi. Ha kai wani ga bala'i shi a gaban shi da aka yi wannan abubuwa din, aka rihe jakin nashi da kashi, aka giddire ta kashi a gaban shi yana kallo kurumuzu, aka rihe kashishuwan da nama, aka biyo bayan nama da fata, aka tara jakin kuma ya tashi. Da ya gane ce kai, a alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya sallama, ya ce lalle Allah akan komai mai iko ne. To shi yasa ka kwantar da hankalinka, ka bar aya ma ka dawo hankali. A ce wai wani ne yayi wani abu kuma ya kasa sake abin, hankali ba zai ɗauki wannan ba. Hankalin ɗan adam dai ba zai ɗauka ba. In kai shi yasa idan yaro ya samu verse ban kai mushe kana shakkar triche yayi, ya kake yi? Fura kake tableau ka ce ba da wani amsoshin. Kaga in amsoshin shi ne zai yi ta ko in tricherie ne za ka kama shi a haka. To haka a tsarin Allah yake. Da haka kar ka yi mamaki. To shine mutanen da na yanzu wasu suna ganin ya za a ce bayan mutu, a iza mitna wa kunna turaban
وكنا
wa izaman.
أإذا متنا
إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
وعظاما أإنا لمبعوثون.
Suka ce ba mu kaɗai ba, wai awa aba'un al-awwalun.
أو آباؤنا الأولون.
Ba su amsa, qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati
الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Suka ce wai a idza mitna wa kunna turaban wa izaman, yanzu ku tsaya da Allah, bayan mun mutu ma mun zama ƙasa, mun zama ƙashishuwa, bayan ƙashishuwa mun zama ƙasa, a inna lamab'uthun, kuma a sake tada mu? Kai ku tsaya, awa aba'una al-awwaluna, to mun ji mu za tada mu, ina maganar iyayenmu tun farko wanda suka mutu nan shekara dubunnai? Allah ce to ga amsa, kul ya Muhammad, gaya musu, innal awwalina wal akhirina, da na farkon da na ƙarshen gaba ɗaya, lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Za mu sake tayar da su zuwa ga wani miƙati sananne, wani guri ne sananne za a tada ku a nan gurin, zuwa ga wata rana sananniya, guri sananne, a nan za a tashi kuma kowa sai ya tashi. Da haka Allah ya ƙara faɗa kuma, za'ama alladhina kafaru allan yub'asu.
زعم الذين كفروا يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبعن بما عملتم وذلك على الله
Qul bala wa rabbi latub'asunna wa zalika ala Allah kuma yasirin yasirin. Allah ce za'ama alladhina kafaru allan yub'asu, kahurai sun yi tutiya cewa ba za a tada su ba. Qul, Allah ce ka ce da su bala, kai ku jira zuwa nan gurin fa guda takwas. Qul, ka ce da su bala, tabbas, eh ho wallahi da gaske ne, wa rabbi, na farantse da ubangiji na, la, na kuma rantsewa tabbas, la tuba asu, za a tada ku na ba shakka. Ka ji rantsuwa biyar. Summa hallau, babu shakka, sa'an nan la, rantsuwa ta shida, la tunabba'unna. Kai malam, Kai yanzu kuma ka riƙa shakka. Allah ya diba aya tsakanin rantsuwa farko da ta bakwai din, duka harafi guda 13 ne, amma sai da aka rantsuwa bakwai, harafi huɗu ne ba yi rantsuwa ba. Kai ka san al'amarin babban al'amari ne, bai buƙatar shakka. Latuba a sunna kisa a ƙira'a, ko baka isa ka ce latuba a sun a baka ba daidai ba. Ko tsayuwa za ka sai ka ce latuba a sunna don nuna taukidi in ta zo a ƙarshen aya ko a tsakiya. Laraba suka ce in za ka tsaya sai ka tsaya kan wannan shadda ɗin. Eh, ba ka ce latuba a sun, a latuba a sunna sai ka tsaya. Summa latunabba'unna. Kisa Allah ce kalla la yumbazanna. Kai, lamarin kiyama babban al'amari ne. Wallahi sai ya tashi. La la raiba fi, sai an tashi, sai an wazo, wallahi sai ta zo. Wa inna sa'ata la'atiyatu.
وإن الساعة
فاصفح الصفح الجميل.
فاصفح الصفح
Allah ce kai wa inna sa'ata la'atiya, wannan kiyamar wallahi sai ta zo. Yas'alunaka 'ani sa'ati ayyana mursaha.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Fima anta min dhikraha.
فيما أنت من ذكراها.
Ila rabbika muntahaha.
إلى ربك منتهاها.
Inna
إنما أنت منذر من يخشاها.
Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu.
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Yasa guri ɗaya na ban 136 Allah na hudin kiyama za a tsaya, za a tsaya, kai za a tsaya, za a saki, za a saki, za a saki, kai kasa an kare. Allah ko so ɗaya da Qur'ani ya wadatar, amma ana bin ka 136 kuma har yanzu akwai ɗan kokonto a jikinka, an samu matsala. To mu dawo bawon Qur'ani, mu dawo scientist. Bar maku reference guda uku. Ku je ku nemi wani roman da aka rubuta shi a 1986, kusa kusa, ba wani nesa bane, ba wani nesa bane, na James Hance, haka sunan yake, sunan arnan ne ba daɗi. James Hance, Hance. Ya zo ya ce magana ce yake akan existence et la mort, samuwa, alwujud wal maut, samuwar abu da kuma akwai mutuwa. Kaje abin ba musulunci bane, shi yanzu ya dawo maganar tunanin ɗan adam ne. Yace in kai ka bincike, roman ne ya yi shi kusa page 600, kar kai nisa, page 202 yana nan, yana magana akan rai. Yace abu na farko a jikin ɗan adam akwai wata na'ura da suka gano, ko ɗan adam ya mutu ita bata mutuwa da na'ura, kuma kowa yana da tashi, amma ko ba san gawa ina take, ƙwaƙwalwa take, kai take, a jijiya take. Yace amma akwai tabbas, bincike ya nuno ta. Da gawawwaki suka dora sassanin na'ura, suka ga gawa ce gata, amma a cikin gawar akwai wani dan afare, akwai wani dan abu, dan bul ne yana aiki, bai daina aiki ba. Yace to saboda haka babu shakka duk wanda ya mutu sai ya dawo. Ta babu shakka sai ya dawo. Ta yi da wannan wanda suka mutu ba su dawo ba, da wannan na'urar ta daina aiki. Samuwar wani guri na aiki ya nuna cewa za a sake dawo ko ba sake dawo ba? Eh, za ta sake dawowa. Wutar gidanka ce ta ɗauke, mas ta kama, sai aka duba, ya kira mai installation, da ya duba ya ce a'a, nan akwai wuta, wacce waya ce take da mas. Ya nuna wuta akwai ta a ɗakin ko babu? Ta zo ɗakin ko ba ta zo ba? Dan haka kenan can ne aka samu mas, amma maganar ka ce wai ba wuta gaba da ba ta so ba. Da haka ɗan adam idan ya mutu har wa yau ko ya mutu, Allah sai bar ta na'ura wadda ba a ganin ta kuma tana tare da shi, wadda take nuna zai tashi. Kai ƙarshe ni na so zo muku da roman ɗin ya ka cewa bayan ma sun zama ƙashishuwan, sun zama ƙasa, ita wannan na'urar dama ai kamar ƙwayar ƙasa take, tana nan, tana nan, tana nan, ko ƙasa suka zama. Ya gwada da wani kabari da ya zama ƙasa, ya zo tura aka huda ƙashishuwan aka ɗora ƙasar a faran da ya ƙara nuna cewa har yanzu akwai wannan abin da zai iya nuna ya tashi. Wannan arna ne, karka kama aya ko hadisi, su dama ba ma Allah bane a gaban su, su kawai scientist ne, bincike ne suke na ilimi a ɓangaren ƙwaƙwalwarsu Da abin da Allah ya ɗan nuna musu ɗan kaɗan, dan wa ma utitu min al-ilmi
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Kun ji wannan? To mu wuce gaba. Shi kuma wani da ya zo ɗan Ingila ne, bature Ingila ne. Shi ko binciken da ya yi a lokacin sun ɗauki wani zai rubuta thesis shi na doctora. Akan thesis ɗin nashi shine farkon duniya da ƙarshen ta. Kun ji? Wai ya aka samu da duniya, ita wannan duniyar ita ta sama kanta, shi suke magana ta ɗabi'a ce, c'est la nature. Eh, ka san akwai wannan masdarin. Wai wannan duniyar da muke ciki kawai wani nature ne, wata abu sai ya baka dariya. Kaka ji kawai kamar film. Wai nature, ita wannan duniya ba wani ba ne yayi ta. Nature ne yayi, ɗabi'a ce ta yi duniyar. Da haka kawai to shi wannan nature ɗin fa, to shi kuma sai test akan nature ɗin shi kuma meye nature ɗin. Sannan sai nature a baya da kuma nature a gaba. A cikin binciken nashi da ke Allah Allah ne zai amfani da kahuri ma ya nuna mu gaskiya. Sai gano ce tabbas ya binciko wannan duniya za ta tashi. Kuma za a ɗan yi wani zamani za a sake dawowa. Ya ce tabbas za a tashi ko za a gama da ita gaba ɗaya. Ya ce amma za a yi wani ɗan lokaci ko tabbacin duniyar har za a sake dawowa. Shi dai bai ce kiyama ba ce, dan shi ba bai masanta ba. Shi ba bude ne, ba wani ba shi da wani addini ma kai tsaye. So ya sani. Shi a kowa bai sani ba, shi ka san Allah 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 ne. Zai iya nuna muku ta wani abu ma ta hanyar arnawan ma Allah shi yake hanzari yake. Sai ya turo wani a cikin ku arnan ne ma kuma ya faɗi abin da ku kuke karyatawa. A taƙaice kan ɓata lokaci akan maganin shashashan banzan wannan, ba ma so muna kama maganin sa mutalaci ma sai dai kawai larura. A taƙaice shi ne tashi kiyama, wallahi la shakka fihi. La raiba, sai an tashi, sai an tashi. To a nan Allah ya ce alqari'atu, mai kwankwasa. Allah ya amfani da kiran kiyama da kwankwasa saboda tana kwankwasar da zuciya, tana tabbasa zuciya akan game da labarinta. Shi alqari'a sunan kiyama ne, kamar yadda Allah ya faɗa sunan kiyama a Qur'ani da kalmomi daban-daban. Ya faɗe su da synonym kamar yadda muka faɗa jiya. Wanda idan ka synonym shine wata kalmar da take ɗaukar irinta kuma fasarar ɗaya ce. A nan kusa kusa karkai nisa, Allah sai ya ambace ta da tamma. Fa iza ja'at tammatul kubra.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Yace idan tammatul kubra ta zo, a nan at-tamma al-qiyama ake ne, kiyama ce. Sai Allah ya ambaci kiyama da at-tamma. Haka nan Allah ya ƙara ambata da sakha. Fa iza ja'at as-sakha.
فإذا جاءت الصاخة.
Wani gaban dan mu gane ta ake magana.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Wa ummihi. Wa sahibatihi. A wannan rana li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi.
لكل منهم يومئذ شأن يغنيه.
To kaga a nan Allah sai ce as-sakha, dan ka gane ma sai ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi, radda dan uwa zai guje ma dan shi. Da haka a nan as-sakha tana nihin alqiyama. A wani gurin Allah sai ce yawmuddini, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki
مالك يوم الدين.
Yace mamallakin raƙiyama yawmiddini. Ya ƙara wadanda da yawmiddin al-infitari, ya ce li yawmiddin wa ma adraka ma yawmiddin.
وما أدراك ما يوم الدين.
Yace za a tada su li yawmiddin, da ranar kiyama. Wa ma adraka ma yawmiddin, wa ya sarra kai me ake cewa yawmiddin? Anan yawmiddin shine yawmul qiyamati, ra'al qiyama. A wani gurin sai ambace ta da alhaqa. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhaqa.
الحاقة.
Ya ƙara irin haka.
الحاقة.
Wa ma adraka.
وما أدراك ما الحاقة.
Kaga a nan ma alhaqa qiyama ake nihi, malhaqa da qiyama ake nihi, wa ma adraka malhaqa da qiyama ake nihi. A wani gurin ya ambace da tagabun, zalika yawmut tagabun.
ذلك يوم التغابن.
Yace wannan rana ce rana at-tagabun, ranar da za a zo a yi fede biri har wutsiya. A wani gurin ya ce al'azifatu, wa anzirhum yawmal azifati.
وأنذرهم يوم الأزفة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Kaga a nan al'azifatu a nan ana nihin almenene? Alqiyama. A wani gurin sai an bata Kirikiri, la uqsimu bi yawmil qiyamah.
لا أقسم بيوم القيامة.
Anan ya ce la uqsimu bi yawmil qiyamati, ba fa sai na rantse muku ba daral me alqiyama. A wani gurin sai ya ce mai abkuwa, iza waqa'atil waqi'a.
إذا وقعت الواقعة.
Laysa liwaqa'atiha.
ليس لوقعتها كاذبة.
Kaga anan Allah ya ce iza waqa'atil waqi'a, idan mai abkuwa ta abkuwar kiyama, laysa liwaqa'atiha kaziba, abkuwar ta ba ƙarya ba ne, sai ta zo. Ba lokaci mana da so mun so maka 136 din. To kaga a nan dukkanin wannan ayoyin synonym ne Allah yake faɗin kiyama da lafaza daban-daban dan ka gane za ta abu, yana faɗinta da irin abubuwan da yana siffanta ta da yanayin ta tashi. To anan ma Allah ya ce alqari'atu, Allah ya ce mai kwankwasa, malqari'a, mai waye, mecece mai kwankwasa, mecece mai kwankwasa zuciya? Wama adraka malqari'a, me ya sanar da kai, kowa ya sanar da kai abin da ake cewa mai kwankwasa? Allah ya ce yauma yakunu nas, radda mutane za su zamanto kal farashil mabasus, kamar fari wanda suka watsu. Alfara anan alfarash ana nihin fara, almabasus min albasti ne allati tabusu, wanda take watsuwa. Idan ka kalli fara in suka tashi suke furr suke tashi tafi haka. To haka za mu tashi a kiyama, haka za mutane su fito daga kabarinsu, za a fito da kabari, kowa zai bubbugo haka, za a fito daga kabari tabbus, kowa zai fusgo ne, ma'ana daga kabarin kawai za ka yi tuf haka ka fito, irin na shuka ke fitowa, haka kowa zai fito. Farkon wanda zai fito kuma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai tashi, shi zai fara falkawa, ya ga an riga an gama da duniya, an zilzil ila iza zulzilatil ardu zilzalaha.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها.
Wa akhrajatil ardu athqalaha. Wa qala al insanu ma laha.
وقال الإنسان ما لها.
Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha.
يومئذ تحدث أخبارها.
Ai wahayi aka bata bi anna rabbika.
بأن ربك أوحى لها.
Allah ce idan mai girgiza ta girgije komanta ta riga ta ɓaɓɓaro komai da ka sani, wa akhrajatil ardu athqalaha, ta fito da ma'adananta rannan da diamond da uranium da azurfa za su huto, ba mai kallon su. Ga ka ga uranium ha, baka gane uranium ne shi ba, bai gane kai ba ne. Duk nan ba mai neman su, kowa ta kan shi yake ran nan. Ran nan ta kai ake gudu ake, kuma ba a san ina za shi ba. Kuma ka dibi iko Allah, idan aka busa wannan kahon kowa zai tashi, ba wanda ake gawa ga hilin kiyama nan, kowa ya dai gana nufa gurin, kowa ya dai gana nufa gurin. Hilin kiyama can za a yi shi tsakanin Sham da wannan hadisi ya nuna mana gurin. To hilin can za a yi, idan ka zo da kabarinka ba wani ba ne zai gwada maka ga can ne kiyama. Ah, kowa ta yi nuha kaddara Allah ce, bayan an gaya maka ba, kowa zai ke gudu za a ne can. Idan aka tafi can kuma a yi tsaye ba ran nan Allah ya yi umarni a ka komai. Waji a yau mai idin bi jahannam.
وجيء يومئذ بجهنم.
Yau mai yatazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra.
يوم يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Allah ya sa ayi installation kuma a zo da jahannama, suna mutane muna kallo a tsaye, za a zo da jahannama a aji kuma a shiru. Wata ruwaya sai shekara 40,000. Kai kai, ma alama ne kiyama fa, wallahi ba wasa ba ne. Za a shekara 40,000 a tsaye tukuno, Allah bai ce wa kowa komai ba. Hatta kai saboda bala'in tsayuwar da za a yi, shekara ɗaya na bin ɗaya dubu, kuma 40,000 ba a yi hisabi ba. Allah ya ƙyale kowa. Ranar Allah zai hushin da bai taɓa bai yan shiru, an ƙyale kowa da annabawan da manzannin da masu imanin da mara imanin, a tsaye ake guri guda, kuma Allah ya ƙyale kowa. A rasa yanda za a yi, a rasa yanda za a yi, jama'a sai kai kuɗa an kuna fa gware yanzu abin da ke wuta ya ƙone, dan wutan ma ya shiga wutar ya huta. Ana ganin tsayuwar kamar ma wata bala'i ce ko da gwara ma wutar, gwara kowa ga sakamakon shi. Sai a je gurin Annabi Adam a ce ya Annabi Adam, kai ne Abul bashar, kai ka ahe mu, kai ka jayo mu da aljanna muke, kai ka zo ka jayo mu muka dawo ƙasa. Da haka yanzu ka je ka ga Allah, dan Allah ka roki Allah a yi hisabi, kowa sun ta kashi. Annabi Adam ya ce ina, ni fa na ce itaciya aka ce kar in ci, na ci, kuma yanzu ni na isa ma ni din banza ni dan wayan tunkara Allah. Annabi Adam zai faɗi wannan da kaskanta, ya kaskantar da kanshi. An taɓa tsakuwa da ta ji tsoro. Wannan wa annabawa ne ke sa ba su isa ba su yi kaga akwai wanda sai je ya ce amma dai ga shawara, akwai wanda shi aka fara aiko muku, shi ya fara muku wa'azi, da Allah ku tai guri shi, Annabi Nuhu. Za a je gurin Annabi Nuhu a ce ya Nuhu, kai ne farkon manzo, kai Fara turo mu, kai fara turo mana. Je ka roki Allah. Ya ce ina, ku ba ku san ni na roki duwar tufa ba? Ni fa ne addu'a, rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin
رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Innaka in tazarhum yudillu ibadak.
إنك إن تذرهم يضلوا ولا
Yace Allah bai ba niyya halaka su. Ni naje nace la tazar, ni naje gurin Allah nace kar a bar kowa, a ƙone har kuda. Ni yanzu na lahin ya zan da shi a gaba Allah? Kun ga ba ku shawara shi ne, kun ga Annabi Musa ta shine kalimul lahi, shine wanda Allah ma ya magana da shi da ba tun a Tur. Da haka wannan su ne ɗan fada, ku ta ku gan shi, la'alla zai je gurin Allah a sake wata magana ta bi da shi a nan. Annabi Musa ce ina, kun manta da ni na bigi wani ya mutu ma a Bani Isra'ila, na kashe mutum, ake ta nema na, Allah ya tsirtar da ni. Kun manta gubar ma da muka da Fir'auna da kaza? Ina ainihin ban da wannan damar. Ƙarshe dai za a ci a ta gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana zuwa gurin manzo Allah, annabi zai miƙe ce ana laha, ana laha, ana laha. Wannan aikin mu ne, wannan aikin mu ne, wannan aikin mu ne. Annabi zai je ya faɗi gaban Allah, yayi doguwar sujada. Aka ce a wannan hadisin annabi zai faɗi kalmomin da bai taɓa gaya Allah ba, ya girmama Allah, ya kambama shi, ya faɗi kalmomin da bai taɓa faɗi ba. Allah ya ce haba ya Muhammad, daga kanka, me kake so a maka? Annabi zai ce ummati, ummati, Allah, al'ummata, al'ummata. An hisabin nan tukun za a fara sauraron mutane. Kai, Allah ya sa muna cikin wannan inuwa a wannan rana. Saboda haka ba ƙaramin abu ba ne malam. Yawma yakunu nasu kal farashil mabthus, ranar da za a tada mutane kal farash, kamar wasu faru al mabsus wanda suke watsatsu. Wa takunul jibal, duwatsu Allah zai sa a nike su kal ainil manfush, kai ka ce abdiga ne saboda laushi. Ka dibi ƙarfin dutse, za a nike shi sai ya koma taushin abdiga. Kasan bala'i ne fara nan. Kuma duk duwatsu haka za musu, za a nike su iya nikewa kal ainil manfush. Shi sa Allah ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'.
سأل سائل بعذاب واقع.
Lil kafir laysa lahu dafi'.
للكافرين ليس له دافع.
Min Allah dhil ma'arij.
من الله ذي المعارج.
Ta'ruju al mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu.
الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Fasbir sabran jamila.
فاصبر صبرا جميلا.
Innahum yarawnahu ba'ida.
إنهم يرونه بعيدا.
Wa narahu Yawma takunu as-sama'u
ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل.
كالمهل. Dutse fa mahallu shahid.
وتكون الجبال كالعهن.
Wala yus'alu.
ولا يسأل حميم حميما.
Je ka yubassarunahum.
يبصرونهم.
Yawaddu al-mujrimu.
المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Zai ba da matar shi ma da ɗan uwan shi.
وصاحبته وبنيه.
Zai ba da duka wa fasilatihi
وفصيلته التي تؤويه.
Zai ce Allah ga duniya gaba ɗaya.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Me yasa shi haka?
كلا إنها لظى.
Me take yi?
نزاعة للشوى.
Wa take bi?
تدعو من أدبر وتولى.
Wa jama'a.
وجمع فأوعى.
Allah barakallahu fika. Kaga a nan Allah ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, suna tambaya game da azaba mai afkuwa. A ƙarshe mahallin shahid, wa takunul jibalu kal ihin. Kaga an kawo irin nan aljibalu kal ihin, an sake maimaita aljibalu kal ihin a wata sura. Za a nike duwatsu kuma kamar abdiga. Allah ya ce yubassarunahum, kowa yana gani. Yawma yawaddu almujrimu, kaji wani abu, yawma yawaddu almujrimu, rannan wanda yake wuta mujrimi zai yi guri, law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani, in yaga za sa shi wuta zai ce Allah ni zan yi fansa. Ka san da me zai fansa? Wa sahibati, Allah ya ce ya Allah ga matata da Allah akai ta wutar ni a ƙyale. Wa banihi, Allah ya kai bayan matar tawa ma ga diyana ma akai su. Kai malam, saboda azabar Allah mutum zai ga azaba ya ɗauko matar shi ce Allah ga ta ni akai ni aljanna. Ya tattaro diyan shi gaba ɗaya ya ce ga su ni akai ni aljanna. Kai ka san raɗin wannan ba sani ba sabo ne. Ba sani in kin ce zaki saba wa Allah saboda mijinki, ran nan gashi zai ba da ki beli, ke zai ba da ayi belin sa. In kuka ce saboda babanku za ku saba wa Allah, kisa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ran nan baban naku zai tattaro ku gaba ɗaya, ita Allah wannan duk iyana ne, a kai su wuta inda ni na tsira saboda ganin azabar Allah. Kai mutum zai ga babu matai sai ce wa fasilatihi allati ne tuwi, zai dangaro dangi shi gaba ɗaya tarsu gaban Allah, ya ce Allah wannan kakana ne, Wannan kanan ubana ne, wannan kaza ne. Da Allah Allah duk kai jahannama da su, ni da ina tsira. Wa fasilatihi allati tuwihi. Kaji mugu mala, ai ganin azabar Allah ce zai tattaro dangi gaba ɗaya. Shi sa kakkai ka saba saboda danginka. In ka saba danginka ne, to ran nan dangin naka za su bai da kai dan su kuce ma azabar Allah. Kai in ya ga ba karɓa ba, wa man fil ard, kaji mugu nan ne zai bambanta malam. Wa man fil ardi jami'an summa yajihi, ya ce Allah tun daga annabi Adam da annabawa da manzannin, wa man fil ardi jami'an, duk mun shiga yau hada annabawa sun shiga, bare mu kana fari. Yace Allah gaba ɗayan mutanen ƙasa gaba ɗaya, summa yunjihi, Allah dan Allah akan su tani in dai na tsira.
Shi kaɗai.
Allah ya ce wannan shara da kusan me yasa ake yi? Innaha laza, wala wuta ce gani, balbalan bala'in wuta ce yasa da adam zai riƙa sharatu. Kai wannan sharatu ne, ai sharatu ne. Kace duk annabawan Allah ka su saboda kai ka shiga aljanna. Sharatun wannan dan adam ya ga wuta ne, dan ya ga ta kuru da muzu gata, babu shakka. Sai Allah ka ba Allah kawai. Yasa ka kai wani saboda wani aboki ko dan uwa ko dangi ko uba ko iya ka saba wa Allah. Yau ka saba musu ma aikin banza, za ku je ku game da shi Allah, su kuma su amfanar da kai komai ba. Ba mai shetanka kiyama, ba mai zawa ji Allah wannan aboki wannan to ɗana ne, Allah a jiba masa. Ina Allah ya kowa sha'anin yi gudi, kowa sha'anin sa yake. To saboda wannan rana kai tanadi, kawai kanka tanadi, kakkare wani uwa da wani kowa alaka ta nan ce duniya, a can bata amfani. Allah ke cewa yawmun la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a.
لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة.
Wal kafirun hum zalimun.
والكافرون
Ku ji tsoron ranar da babu ciniki, babu ƴan uwantaka, ba ce aboki, a'a babu. A ran nan abin da za ta maka amfani shine abokantaka ɗaya ce za ta yi amfani a ran kiyama, shine wanda aka yi ta dan Allah. An gane ko? Wani ne zai zo, abokinsa suke tare a duniya, abokinsa ne, suna da'awa tare, suna zama tare, sai ya zo ya ce ban na ganin shi. Daga an sai ya ce Allah ina abokina wane wanda a duniya muke gwagwarmaya, ban na ganin shi Allah aljanna. Allah sai ce sai a buɗe mishi, fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim.
فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Yace wannan ba ita take magana ba, waccan gudan wanda zai nemi abokin shi a nuna mishi ai a jahannama yake gashi nan. Sai ce Allah ban na da farin ciki a nan aljanna hida abokina, Allah bani ceton shi. To shi za a baka ceto da izinin Allah, ka je ka ceto shi ka kawo. Sai za ka diba aboki na gari, abokan ka ga ta fuka ka zama aboki na gari, ko ba komai ya maka amfani a lahira. Ka riƙa kullun abokantaka da aboki na gari tana da amfani. To a taƙaice wannan rana ba mai maka amfani ko mai yin ceton. Allah sai ce wai yawmun la yawma idh la tanfa'u shafa'atu illa liman azina la.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا لمن أذن له.
Akwai ceto kala kala, akwai ceton manzon Allah, akwai ceton ƙananan iya ga uwayensu, akwai ceton aboki da abokinsa, akwai ceton Allah babban shafa'atul kubra kenan. To amma dai Allah ya ce la tanfa'u shafa'atu illa liman azina la. Duk wanda ka gani yayi ceto a ranan, Allah ne ya bashi izini. Ba wani shehu banda kato riga, ina ga rigar ma. Ka jira da Allah, ba wani shehu banda kato riga zai zuba ku ya ji kai malai, ka san ai musamman ma kiyama ba. A ran kiyama na wani zuba ka aljuya aljuya ka kasa ganin ka.
Ai ko a gidan ne.
Eh, da Allah ka riya fa. A wai kiyama ne zuba ka aljihu a kasa ganin ka. Allah ko zai cewa in akwai mai nihun gudu, ga hili ga mai doke gudu. Allah ya faɗa su ta kiyama, mai Allah yake cewa? Ya faɗa hira ka ayar, na ƙyale ka, ina ta kama ka aya. Allah ya ce ran nan za a ce ga hilin gudu, mai gudu ma ya gudu, ga hilin gudu. Ha. Malam. Baka ka ba? Allah ya wadi a ayar. Ba ita ba. Za a ce in akwai mai gudu ma ga hili ya gudu mana. Ya gudu, ga hili ga mai doki. Na'am. Ta giya ko? Allah zai ce idan akwai mai tunanin zai iya guduwa, to ai ga hili. Ya gudu mana.
To kaga wannan ya nuna maka cewa ran kiyama babban al'amari ne, ba mai iya guduwa daga azabar Allah, ba mai iya sha. Saboda haka kai abokantaka da mutanen kirki, kai mu'amalance su. Shi wanda zai ce ta naka ma sai an bashi izini. Allah ya saba ka takunu aljibalu kal ihl manfush. Allah zai sa a nike duwatsu su zamanto kamar auduga, sun yi taushi. Sai Allah ya ce fa amma man thaqulat
فأما من ثقلت موازينه.
Fa amma man thaqulat mawazinu, Allah ce amma kaga wanda ma'auninsa yayi nauyi. Kisa annabi ya faɗa a wani hadisi, kalimatani khafifatani alal lisan, thaqilatani fil mizan. Yace akwai kalmomi guda biyu suna da saukin faɗa a harshe, amma suna da nauyi a menene? A mizani. Shi subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Mana duk wanda ya karanta wannan kalmomin, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, yana sawa nauyin shi na kiyama yayi nauyi. Shi kiyama ma'auni ne, za a ɗauko sikeli ne, ga aiki alkhairin ka, ga aikin sharrin ka. Idan aiki alkhairin ka ya rinjaya, sai ka shiga aljanna. Shine fa amma man taqut mawazinuhu, wanda ma'aunin sa yayi nauyi, shikenan, fa huwa fi 'ishatin radiya, yana cikin wata rayuwa yardaddiya, ita rayuwa aljanna. Da haka ka riƙa faɗin wannan kalmomin, ga su annabi ya ba mu su arha, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, dan ma'auninka na kiyama yayi nauyi. Da annabi ya ce suna sa ma'auninka na kiyama yayi nauyi. Ga su kuma ba wahala, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi, kai ta maimaitawa. Aiki kike, ki riƙa faɗi, kina girki kina faɗi, kana tafiya a kasuwa kana faɗi, a shago ba kasuwa ka riƙa faɗi, kana tafiya a mashin ɗinka ko a mota ka riƙa faɗi, ta zamna a bakinka, wallahi suna cikin ya mizaninka na ayyuka alkhairi. Shine fa amma man thaqulat mawazinu, duk wanda ma'auninsa yayi nauyi, fa huwa fi 'ishatin radiya, yana cikin wata rayuwa yardaddiya, ita ce rayuwar menene? Aljanna, rayuwa aljanna. Akwai kuma wanda hadisi ya ba mu labari, za ka shi gaban Allah, shi bai aiki alkhairi ba, amma da la ilaha illallah ita kadai gare shi. Ma'ana mutum ne ya aikata sabon Allah dubunnai, sai musulunta, yana musulunta kuma sai mutu. Kaga bai da aiki alheri sai la ilaha illallah. To da aka zo ran kiyama za a mishi hisabi, sai a bujiro mishi da aiki shi ya gani, sai ga kai ba zai sha ba. Sai Allah ce ina kana da wani abu? Sai a hudo wata takarda, a takardar sai ga aruta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai a tsora wannan aikin nasa na banza a sike ni, sai a ɗauko la ilaha illallah a sike ni. Annabi ce lamarat bihinna la ilaha illallah, la ilaha illallah ta rinjaye aikin nasa, sai a hehe wuce aljanna. Kaga wannan su ne masu bonus, sun samu bonus, sun samu rahmar Allah. Saboda haka duk wanda ya aiki nagari, ma'aunin sa yayi nauyi, to yana cikin yardaddiya. Shi ma kuma wucewa aljannan kala kala ne, ya danganta da mutum. Wani zai wuce kamar kiftawa ido, wani tahiya, wani rere, wani jan ciki, wani ya ci amana, amana ta jashi fara jahannama a tsamo, haka haka har a tsallaka. Allah sa mu ƴan walƙiya ne. Allah sai ce amma man khaffat mawazinu, amma kaga wanda ma'auninsa bai yi nauyi ba, yayi sako-sako, Allah ce fa ummuhu hawiya, makomar shi hawiya ce. Allah ce wa ma adraka ma hiya, wa ya gaya maka ko me yasa da kai abin da yake cewa hawiya? Yace narun hamiya, wata wuta ce mai zafi, wata wuta ce mai balbalin bala'i. Allah ka kare mu daga shiga wuta. Mu je sura ta gaba, bismillahir rahmanir rahim. Al-adiyat.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعاديات ضبحا. فالموريات قدحا.
Na'am.
فالمغيرات صبحا. فأثرن به نقعا. فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Bada bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wal adiyati dabhan. Allah ya ce ina rantsuwa da dawaki masu gudu suna fitar da ainihin, na'am, suna fitar da kukan ciki, suna gudu suna fitar da kukan ciki, shine dabha. Allah ya ce fal muriyati qadhan. Allah yana rantsuwa da masu ƙyasta wuta su da kafafunsu kenan. Kasan dawaki idan yana gudu suna ƙyasta wata wuta haka.
Allah ce yana da rantsuwa, falmuriyati qadhan, masu ƙyasta wuta da kofatan su akan duwatsu ƙyastawa, falmughirati subhan, sa'annan masu yin hari, masu kai hari a lokacin asuba, fa atharna bihi naqan, sai su motsar da ƙura ta asbar, fa wasatna bihi jam'a, za su shiga game da wannan ƙurar da suka tada tsakanin jama'ar maƙiya, za su shiga cikin maƙiya su tumurmursa su. Innal insana, Allah ya lalle dan adam, li rabbihi lakanud, game da ubangijinsa mai tsananin butulci ne. Wa innahu, lalle shi da adam, ala zalika la shahidin, akan haka, akan laifin da ya aikata, la shahidun, yana mai shaida wa kansa. Wa innahu, lalle shi da adam, li hubbil khairi la shadid, game da dukiya mai tsananin so ne. Allah ya sa mai jaraba son kuɗi. Afala ya alamu, Allah wai shin ba su san da cewa ba, idza bu'thira ma fil qubur, a lokacin da aka tone abin da ke cikin kaburbura, wa husila ma fi sudur, aka bayyana abin da ke cikin zukata, munafikin Allah, Allah ya bayyana shi karar aka gan shi. Inna rabbahum, Allah ya ce lalle da ubangijinsu, bihim, game da su, yawma idhin, a wannan rana, la khabirun, mai ƙididdigewa ne, zai ba su labari game da abin da suka yi. Wannan sura a Qur'ani daga cikin surori masu abin mamaki, ta zo da labari mai abin mamaki. Labaran suna da, ka je karanta littafi mai suna Ahlul Bait, ka karanta littafin Alqur'ani inda Ahlul Bait, ka karanta littafin Qisas Nabiyul Islam, ka karanta littafin Qisasul Anbiya na At-Tabari, ka karanta Tarihin Rusul wal Muluk na At-Tabari hallo, ka karanta A'lamul Qur'an na Shaukani, ka karanta Ulumul Qur'an wa Asbabun Nuzul na Ibn Kasir, ka karanta Fiqhul Qur'an na Mardi, ka karanta Masailul Jahiliya, ka karanta Ilmu Tajrid Mutafarriqat. Duk saka samu sun kawo labarai masu daɗi, masu faranta rai, da kissoshi masu abin mamaki akan wannan sura. Sun yi bayani sosai akan wannan sura. Mu dai za mu iyakance kaɗan daga ciki ne abin da ya faru, ku za ku ji. Ita wannan sura da farko ayi saɓani akan ta. Wasu ka ce makkiya ce, wasu ka ce madaniya ce. Kaji biyu. Amma mafi ƙarfi madaniya ce, ta fi karkata da madaniya. Da yan ka kalli abin da take ba da labarin, kamar madaniya ce. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da ya faru, ka san wani gangami ne aka yi ba taɓa irin shi ba. Su Abu Jahal da sauran arna, su Abi Sufyan kan yi musulunta, sun yi ta ƙoƙarin gamawa da annabi, Allah bai ba su dama ba. To yanzu abin da aka yi, sai aka ji aka tara runduna ta mayaka 12,000, ji, 1,012 ta mayaka. Wannan rundunar sai suka taho daga Sham, a can aka yi, suka ce idan aka yi a Makka za a kai wa Muhammadu labari sai shirya. Da haka ba za ta ake so a wa annabi. Kamar kai ne a ce za a kawo maka hari gidanka, sai a tafi can China a tsaro kashe kashe ka, za ka ji labari? Ba za ka ji ba. Kaga so ake a maka, so aka to yanzu sahabban Muhammadu da shi Muhammadu ƴan tsiraru ne, abin da zai faru kawai a yi gangami daga can Sham, silently, a cikin silence, ba mai labari. Kan tambauna za a yi kawai mu dirkan Muhammadu. Allah ya ba annabi labari. Allah sai wa annabi labari, ya bashi labarin akwai wasu gasu gasu, su wane ne. Kai, aka gaya wa annabi masu daga cikin hayyi Bani Kinana, mafi yawan su ƴan kabilar Bani Kinana ne fa, kuma Kinana ɗin nan asalin ƴan kabilar shi ce. Za a yi wannan gangamin aje da annabi, aka ba annabi labari da kishi manzo manzo ne. Allah fa ya bashi labari dukkan yadda aka tsara plan din. Annabi sai tsara ya tara sahabbai ƙarƙashin jagorancin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Wannan ya faru ne a shekara ta 8 bayan hijira. Shi zai nuna maka cewa Madina ne. Shekara 8 bayan hijira a Madina aka yi. Ya ce ku tafi ƙarfi daga Madina. To kuma ta waru ne bayan gazwati salasil. Ba lokaci wallahi, da na so in ba ku labari ita wannan gazwat me ya faru akan ta mata kwana. Gazwati salasil ko sariyatu salasil, annabi ne ya tura wasu tawaga. Wata gazuwa ce mai abin mamaki, amma ku karanta wannan littafin, musamman ka je ka samu Tarihin Rusul wal Muluk na At-Tabari, ya bi baje kolin bayani akan wannan ghazwatus salasil. Wannan ghazwatus salasil abin mamaki da afkakanta anan ne mu'jizar manzala ta bayyana da yawa. Ba lokaci mu dirka abin da muke so mu dira. Shikenan manzala ya tara wasu daga cikin sahabbai ɗan tsiraru kalkashin jagorancin Ali bin Abi Talib.
Su tahi can, annabi ya kwatanta musu gurin. Za ku ji kuta da mutum 12,000 suna nan, da wane ne da wane, ƙalƙashin su wane da wane, sun tsara plan kaza, za su shigo ta gari kaza, su biyo kaza, kuma a guri kaza ne. Ga ma ranar da za su shigo, annabi ba su reference complete duka. Kasa wannan sai aikin manzo, an ba shi labari duka. To wannan sariya da suka tahi, sai Allah, wata hikima ta Allah, ba labarin su sun ci su a yaƙin, ba su ci su a yaƙin ba, an kashe su. Ana jiran dako su sati ɗaya, sati biyu, sati uku, wata guda, shiru ba labari. Kuma Allah da ke jarabawa ce, yake ba manzan Allah labarin ba ya ake ciki. Ashe su ake saka da wannan sura din. Ashe kawai su ake yi wani Allah ne ya kaddara kawai ita wannan surar sai an yi shirin za ta sauko. Aka ji ba labari, shiru, ba labarin su ko ta ina. Annabi ya turo wasu sahabbai su nemo labarin su, ina ba labari. Ashe su kuma Ali bin Abi Talib suna can sun gama da su gaba ɗaya. Ka san ya suka yaƙi? Abin da baka mamaki, zai ka karanta littafin da suka je yaƙi. Kawai suna bacci, Allah ya tsara musu wani dogon bacci. Kai ga mutum da takobi sharo yana zuba da saleba, takobin a gehe shi gashi da saleba. Da suka taddo su mutum 12,000 duka, Allah ya sa musu bacci, kuma kowa ga takobin shi a gehe ya yaƙi. Ka san ya suka musu? Sai suka tattara yara, kai yara da mata da suka tattara su, suka ware su dukkan ta suna kattan ba suna barci. Da suka ware yara da mata, Ali bin Abi Talib ya ce to a kai su can wani kango aji, dan ba in ana yaki ba kashe yara da me da mata. Ali bin Abi Talib sai dai yake yi lissa, ya ce to ya tambayi daga cikin su akwai su Mughira, akwai su Khalid bin Walid. Kai, ka san Khalid ba wasa. Ya to yanzu ku su Khalid da kuke gani za mu yi wannan kaza su duk bacci suke yi, mu tattara takobin duk mu musu, mu yi bambardan su, mu kashe su. Shi ke da mu tafiyar mu, tunda yara da mata da kuma mun ware su. Kuma bacci ma sati ɗaya ba su walka ba. Kasa aikin Allah ne. Kawai suke tabbaci dama ta samu. Sai wasu kan sabai suka ce a'a, kar mu kashe su, mu kwashe kayan yaƙi, sai mu tattara su daga barci. A su kwashe kayan yaƙi, in sun kwakwace an tara ka daga barci ba ka yaƙi, ka tuwo za ka yi. Eh, kuma wanda ga su mun ta mu kwashe kayan yaƙin, mu kewaye su, mu sirkilan su, sai mu duk mu watsa musu ruwa, kowa ya halka. In sun halka, sai mu kira su zuwa ga Allah. In sun bi, shikenan. Kaga yau mu je wa manzara da rinduna da yawa, dama mu ƴan kaɗan ne. Kaji hikima ta su, ma'ana maimakon mu yi bambardan su, la'alla akwai ni'ima ta shari'a a tare da wasu daga cikin su. Kenan kan mu kashe su, tunda dai Allah ya taimake mu bacci suke yi, mu kwashe ta kubban da salkokin gaba ɗaya, sai mu tada su daga baccin, sai mu ga musu to ba kashe ku ba za mu yi, ko a musulunta, ku musulunta mu ƙyale ku. In ba za ku musulunta ba kuwa, to ku ga bismillah, ga shi ga da ku to da ku to za ku gaba da mu kuka ya zai. Amma da ke shi Allah shirya sai ya so ake shirya. Suka watsa musu ruwa, kowa sabura sai ga kawai babu ina zaka. Suna daga kai suka kawai ashe da an zagaye su. Kowa ya haka kuma sai sarna, sai kneel down. Ya ce a ba kashe kuma zabi. A dama kai mun san ka ai dan bala dan Allah ne kai, Ali bin Abi Talib, ai kai uban kawo mutumin kirki ne. Ya ce a ba haka ba, mu yanzu kwa musulunta. To akwai manya-manyan arna ugaye suka ce ina ba za mu mai kauya ba. A wala ya dai kawai ba za mu mai kauya ba. Zai sa Abuja ne matsiyata. Abuja da zaka mu haka kamar ai kawo musulunta kawai. Yace ina wala ba za mu musulunta ba. Ba musulunta ba. Ku yi ne za ku yi da mu. Suka ƙara daga musu kawa, suka ɗan ƙara ba su kwanaki suna tsare da su. Ishirwa nake ya ce to a bashi buƙata biyu. A ɗan lasa musu abinci, a ɗan lasa musu abin sha. A ɗan yi kwanaki kusa ko sai sarar da ko yunwa da kasu ko za su zo su musulunta. Kwana uku ka dawo to ya. Suka ce wallahi ba su sarar da ba. Ƴan taurin kai na ƴan bala'i, kaza akwai da su a kawar ma taurin kai na ƴan bala'i. Allah bai nasara shari'a ba. Aka ɗauki lokaci suka ce kawai na ina, suka rowa suka kashe su.
Suka yaƙe su, aka kashe na kashewa, na guduwa suka gudu, aka yi ɓanna. To kaji abin da ya sa ta ɗauki dogon lokaci kuma ba labari. Su ba suka ce wa manzo Allah ba ga abin da aka su ana ta aiki. To yayin munafukai suka ce, suka wasu suna kus kus kus, suka ce ina ai ya annabi, mun samu labarin an kashe su gaba ɗaya, an kashe sabban ka gaba ɗaya. To wannan labarin sai ta da manzo Allah hankali, saboda akwai manya-manyan sahabban sa gaba ɗaya annabi ya tura su gurin. Idan aka san kashe wannan sahabban, to a wurin kawai sai su Abubakar, su Umar, da mata da maza ƴan kaɗan ne kawai, duk annabi ya tura su wannan sariya ɗin. Kaga an yi ɓanna da yawa, sun samu galaba. To wa'annan munafukai suke dan su za ma su munafiki da kasan shi kullum haka yake, hura wuta. To amma saboda manzan Allah ya kwantar da manzan Allah hankali cewa ba a kashe su ba, sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah yana ba su labarin ga hota ga suna nan taye sun ci yaƙi. Allah sai ce wal adiyati.
والعاديات ضبحا.
Wal muriyati.
فالموريات قدحا.
Allah dai nuna muhimmancin, sai aka sauko da mala'ika Jibrilu. Ka san me ya faru? Sun gaya wa manzo Allah wannan maganar manhauka an kashe su. Sai annabi ya arola, aka shiga sallar asuba. Ana sallar asuba sai aka ji annabi ya karanta wannan sura. Da aka sallar mai sahabbai suka tabbata manzo Allah wannan sura ba mu santa ba. Sai annabi ya ce ayya, ai ina son fara sallar, mala'ika Jibril ya kamo wahayinta. Allah ya ce wal adiyati dabha. Allah ya rantsa da dawakin su, ba su ba, dawakin su Allah ya rantsa da su. Dan a nuna maka muhimmanci abin. Allah ya ce wal adiyati dabha. Allah ya ce ina rantsuwa da dawaki masu gudu, suna keta wuta, suna gudu na bala'i. Dan a nuna manzo Allah kenan dawakin da ya aika suna nan laƙoshi lafiya, ba shi nasara akan su ba. Allah ya ce fal muriyati qadhan. Wannan dawakin masu kesta wuta da kofatan kafar su kestawa. Allah sai ce fal mughirati subha. Sa'annan masu kai hari da asuba, kasan asuba su kai hari. Allah sai ce fa asarna bihi naka, suka tayar da kura, suka tuburmuse wannan kawuran. Hankalin manzo Allah sai kwanta, an ci nasara. Fa wasatna bihi jama'a, suka shiga da wannan kura tsakanin makiya, suka bambarnan su, suka kashe su gaba ɗaya. Kaga aka ba annabi labari cewa gasu suna tahi kuma sun ci nasara. Sai annabi hankalin shi kwanta. Wasu suka ce wannan aya guda biyar kawai aka annabi, ba surar gaba ɗaya bace, sauran surar ta zo daga baya ne. Wasu kuma suka ce a'a, ci gaba ce. To a nan kaga wannan ayoyin guda biyar sai aka kwantar da manzo, aka yi rantsuwa biyar da a kwantar manzo da hankali cewa dawakin da ka aika suna da lafiya su lau. Aka ce kai falmuriyati qadhan, wuta suke kyastawa, suna kyasta wuta, kaga an ci nasara. Suna nan suna boris kamar a ce suka sata suna o, kaga an ci nasara ai. Eh, suna nan suna o, an ci nasara. Falmughirati subhan, sun kai yaƙin ma, ai yaƙin ma ake ba manzo labari da su ba suka kai. Fa asarna bihi naqan, sun tayar da ƙura, sun dubar masa su. Fa wasatna bihi jama'a, suka shiga cikin makiya suka hallaka su. Kaga an samu nasara. Ana gaya wa annabi wannan sako kuma alhamdulillah. Sai annabi ce suna hanya, suna cikin tahowa. Bayan a wata riwaya aka ce kwana ɗaya biyu suka iso garin Madina da ganima da kuɗi da mata da yara. Aka kasu ganima, ba taɓa samun ganima ba irin wannan. An zo da ganima sosai, an ci nasara. Suka munafikan Allah, Allah ya gwada manzon su. Allah sai ya bayyana su. Saboda shi munafiki makiya ne, munafiki dan bala'i ne. Haka suke cikin manzon Allah. Sallah wa suke yi ra'una dan a gan suna sallah. Suka koma gehe suka ce wala tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta
ولا تنفقوا على من عند رسول الله حتى
Wai la tunfiqu, kar ku ce wannan taimakon da kuke badawa, kar ku ba. Ai talakawa ne na gurin manzon Allah. In yunwa ta da kas za su gudu su bar manzon Allah. Munafikai da suka zo suna faɗa haka. To haka su wannan munafikan su suka su Ubay bin Salul ko shugaban munafikai, munafikin Allah da sauran munafikai. Allah ya ce innal insana li rabbih.
إن الإنسان لربه لكنود.
Allah ya ce lalle mutum mai tsananin butulci ne ga ubangijinsa. Mutum yana wa Allah butulci. Wa innahu ala zalika.
وإنه على ذلك لشهيد.
Allah ya ce lalle ne shi dan adam mai shaida ne akan laifinsa da ya aikata. Ran kiyama kai da kanka zaka wa kanka shaida. Hannayensa ce Allah ni na yi, idan ka ce Allah ni na gani, bakin ka ce Allah ni na ci, komai naka zai magana.
Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم بما
Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون.
وأيديهم وأرجلهم بما كانوا Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق.
Wa ya'lamu anna Allaha ala kulli shay'in
ويعلم أن الله على كل شيء قدير.
A taƙaice Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ran kiyama harshenka zai ba da shaida, bakinka, wa aidihim, hannuwanka za su ba da shaida, wa arjulihim, kafafunsu za su ba da shaida, bima kanu yaksibuna, game da abin da suka menene aikatawa. Hannunka ne zai wa Allah bayani abin da yayi, kuma baka da maka ce ƙarya ce. Shi sama Allah yake cewa za mu rihe bakunansu, za mu rihe bakunansu don kasi magana, hannayensu ne da abubuwa su yi magana, saboda shi baki mugu ne, zai faɗi ƙarya, su za su yi shaida. Allah ta wa innahu ala zalika shahid, lalle shi mai shaida akan laifinsa. Za kai zaka amsa a gabanka, Allah zai gwada maka laifin, a gwada maka video camera, ga kanan kai ne ka ce Allah ni ne, kuma ka amsa laifinka da kanka. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Allah ce dan adam game da dukiya, a nan alkhairi almal, dan adam game da son dukiya la shadidun, mai tsananin so ne. Duk wanda ce maka biya son kuɗi, ƙarya yake. Dan Allah ne yake zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl musawwamati wal an'ami. Barakallahu fik. Allah ce ai mun riga mun ƙawata wa dan adam san mata, san dukiya, san komai, da haka dole sai bai san kuɗi, ƙarya ne. Wa innahu, shi dan adam, li hubbil khair la shadid, game da san kuɗi, san dukiya, la shadid, mai tsananin so ne. Sai akan kuɗi ga dan adam zai aikata komai. Akan kuɗi yaron ka yaudare ka, akan kuɗi matar ka mana yaudaran ka, akan kuɗi ɗa na iya yaudaran ubansa, akan kuɗi baba na yaudaran, duk zai yi. Dukiya ba abin da dukiya ba ta yi rusawa shi da imani. Imani ne kadai ba ta rusawa, amma kuɗi ba abin da bai rusawa. Dan akwai labarai da babu lokaci, za ga wani ya kashe ɗansa saboda kuɗi, ɗa yana attacking ɗin kashe ubansa saboda menene? Dan ya gaji kuɗi. Matarsa mijinta poison ya ce mutu saboda ta gaji menene? Kuɗi. To menene? To shi sa kuɗi kowa na so. Lahubbil lihubbil khairi da shadidin. Allah ce game da dukiya ɗan adam mugun san ta yake, saboda kuɗi ɗan adam ya iya yin komai, bala'in son kuɗi gare shi, ƙarshe zai tara ya bar shi haka. Afala ya alamu, Allah shin baya ganin cewa, shin baya sanin cewa idza bu'thira ma fil qubur, ko ya tara kuɗin zai mutu a tara shi daga kabari, bai lissahin lokacin za a tara shi daga kaburbura. Wa husila ma fi sudur, a bayyana masa abin da ke cikin zuciyarsa, abin da ya kudirce. Wa ma tukhfi suduri, da abin da ka ɓoye na sudiya, shi dama Allah ya alamu ma tusiruna wa ma tu'linuna.
يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي
Allah shi ya san abin da kuka bayyana, haka shi ya san abin da kuka ɓoye. Kai, ya alamu kha'inatal a'yun, Allah yana sana ga munafutacciyar idaniya, wa ma da kuma munafutacciyar zuciya. Ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur, yana sanin game da abin da mummunar ko ido mai munafukar idanuwa, abin da ta ɓoye da abin da zuciya ta ɓoye. Shi sa Allah a wata aya sai ce maka innahu alimun bi zati sudur.
إنه عليم بذات الصدور.
Shi Allah alimun, masani ne, bima fi suduri, game da abin da ka ɓoye kake kudurtawa. In kana bayyana mutane ma kai mutumin kirki ne, amma a zuciyarka mugunta ce, Allah ya san ka. Munafikin Allah, kana zama cikin mutane dan ka san su ka musu sata, Allah ya san ka. Kana zama cikin al'umma saboda ka cutar da su, Allah ya sani. Duk abin da kake aikatawa da kuke kullawa, Allah ya sani. Dan haka ji tsoron Allah ka bari. Amma an kana zanen wai kai wani munahunci ka ɓoyewa ne, wallahi yawma tubla sara'ir.
يوم تبلى السرائر.
Fama lahu min quwwatin wala dafi.
فما له من قوة ولا ناصر.
Za a tafi ranar tilili, za ka wa Allah bayani, za a kira ka gaban Allah, Allah faɗa abin da kai. Sai ka ce wa qaifuhum innahum mas'ulun.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Za a tsaya ka gaban Allah ka yi bayani dalla dalla, ka ce wane ni na cuce ka, wane ni na maka kaza, kana hoyewa gaban shi.
Ba wani ko kwana kwana. Yasa wallahi ka kudurta mutane da alkhairi. Mafi yawa bala'i da muke ciki a yanzu, zuciyoyinmu ne babu alkhairi a cikin su. Kowa so yake Allah ya shi kan me dan uwan shi. Munahunci da hassada ta muna katutu. Dan uwanka ya samu alkhairi, kana bakin ciki, kana mai dariya, muna murna, kuma ƙarya kake, baka murna. To wallahi wa ma tukhfu, Allah ya alama ma tukhfi sudur, ya san abin da ka koyi da munahunci, kuma zaka je gobe kiyama ka wa Allah bayani. Wa ma tukhfi sudurihim akbar. Shi munafiki da ma'asadi yana maka dariya, abin da zuci ta koye to yafi wannan. Kuma wani abin da muke rawa yanzu, wanda baka tunanin zai maka ta muguntar, kai shiru ka ce kai, wani alhaji fa aminin sa suna yaran suka taso shekara 67, aka bashi labarin wani amana da ya mishi, wallahi haɗuwa ya mutu saboda muguntar dan adam. Dan adam na da mugunta, dan adam na da mugunta. Abin da yake koyewa a zuciyar shi galiban ba abin da yake wadi ba ne. Shi yasa wallahi ku samu tsarkin zuciya. Kaga tsarkin zuciyan ka same shi, ka huta. Ba dariya ba ne ba da a zuciyar ya take, ya take zuciyar. Allah ya kiyaye. Allah ya ce husla ma fi sudur. A ran kiyama za a bayyana abin da ke cikin zukata. Inna rabbahum, inna rabbahum.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Allah ya ce inna rabbahum, lalle na ubangijin su game da su a ranar alkiyama, yawma izin, a wannan rana, la khabirun, zai ba su labarin abin da suka yi gaba ɗaya. Za a je gaban Allah. In a nan ka ɓoye, gaban Allah ba za ka ɓoye ba. In a nan ka nihi mutum da shari, gaban Allah kai za ka wuto ka yi bayani, kai kai kaza, kai kai kaza, kai kai kaza, ka amsa laifinka. La khabirun, Allah zai kirdige maka ka ba da labari abin da kai. Yasa wallahi mutum babban ni'ima ce Allah ya baka sharahatu sadri. Allah shi zai ce afa man sharha Allah huwa ala nurin
أفمن شرح الله صدره وهو على نور من ربه.
Al afa man sharha Allah sadrahu, al kana ga wanda Allah ya yi wata musu ƙirjinsa. Shi yasa Annabi Musa daga cikin addu'ar da yayi, da ya ce da ya addu'a cewa daga cikin abin da Allah zai mishi, Allah sai ya ce menene? Rabbi shrah li sadri wa yassir
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري.
wa yassir li Yace rabbi shrah li sadri, Allah ka yalwata mini kirjina, ka buɗe mini kirjina ya zama to bashi da mugun ne. Yasa wallahi babban ni'ima da Allah zai baka shine ya baka yalwatan ƙirji. Annabi ce laysa al-ghina an kasrat al-ard wala ghina ghina an-nafs. Wadatar zuciya, zuciya ta karɓar kaddara, ta zama to yalwatacciya ce, ba kyashin wani, ba hasada wani, ba muguntar wani. Shi sa wata rana manzon sallallahu alaihi sahabbai shi dan aljanna zai shigo, sai a ga wani mutum ya shigo. Shi kuma mutum ba ma san shi ba, kawai mutum ne ba ma san shi ba, dan ka gane ba babban mutum ba ne. Washe gari ana zaune, annabi dan aljanna zai shigo, sai aka mutumin nan da na jiya. To jibi wani sahabi ta na kasa hakura, sai ne dan dan na ta gidan shi ne ƙarya, ya ce wallahi wallahi gidana ne ya rushe, da Allah ko na samu dan dama ka dan bani dan wani dan daki da ka dan kwana ka tada. Shi kuma zuwa ne ya gani me yake yi, har annabi ke mishi dan aljanna ne su uku, dai shi ma ya samu aljanna ko. Da ya zo ya ga mutum dare yayi shi huda shi yana ta narka barci. Sai ni kuma da ina dan ina yi kamar barci nake ko barci nake, ina kallon ga koya tashi yayi nafila. Sai na ga mutum ƙarye 1, ƙarye 2, ƙarye 3, ƙarye 4, ba wani kiyamul laili, asuba ma ne ta shi ta ba ma kiyo ya gaji ne, bari mu bari gobe ta yi. Gobe ya ga shiru ba, ya ga kawai ya asuba a jami'i, a zawar karatu Qur'ani ma bai yi. Wannan irin mutum ne wannan kai. Tsare ga rana ta uku, rana ta uku ya ga dai mutumin nan kawai daga sallah sai bacci, ba wani abu da yake na zo a gani. Yanzu zai ta kaiwa ne mutu maka mutum ba wani yana da rushe. Kaji kaji kaji. Wata rana muna gurin manzo Allah ne, manzo Allah shi dan aljanna zai shigo, naka ka shigo. Ta to ba ma sani ba. Yace rana ta biyu akai haka, ta uku shi yasa na zo in ga me kake yi Allah ya baka aljanna. Ta to ni ko billahi kaga wannan baccin da ka kai da shi da wannan zalar, lam azid ala zalika shay, kullum haka nake ni wanda nake karawa baka kiyamul laili wala ba ma san da wai wannan yi ne kawai an kira sallar asuba, an dai asuba ai ce ban komi, har zai juya ya ce amma yaka ta akwai wani abu da nake da na Allah ko shi ne, amma ban na tunani. Ce mene ne? Yace wallahi ka gani nan ban taɓa kwana ba da wani arena. Ina zuwa daga manzala, manzala ce wannan shine abin da yake shi aljanna.
Bai riƙe wani are, bai da mugunta, bai da ƙyashi, bai da hasada, bai da mugunni.
أفرأيت من اتخذ
To ilahahu hawahu, wanda sarran shi ɗauke shi, wa adallahu Allahu ala ilmi, ya rihe masa zuciya ya batar da shi. To shi ni ban da sarrai, zuciya ta abu take haka zai yi bacci na ba kowa raina ne kaga ya huta. Idan la kakkai raka raka kwana da wani a ranka. A'a, menene duniya duka kwana nawa ce za a kare a tafi gaban Allah? Duka kwana nawa ce ma duka duniyar? Shekara nawa ce duka za a yi? Yau da gobe sai wa? Wallahi sai Allah. Shi sa mu so junan mu dan Allah. Wallahi kyashi da hasara na wanda bai san Allah ba. Wanda ya san Allah, idan Allah ya baka ni'ima, ya baka fata alkhairi, Allah sa albarka. Shi Allah ya bashi. Kar kai kyashin wani. In mutum ya bata maka rai, ya koyi wa mai tabai tabai da lahu. Kai wani ka bata mara, ka zazzage mai ta abin da ke wuta ya ƙone, shikenan. Amma ka ran kwana da bakin ji kana ramewa kai kullun, kaga ba kyauta maka kanka ba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.